Hello, salamu alaikum. Sunana Hadiza kamar a kullum. Yau na yi deciding na yi magana akan waɗansu abubuwa da suke faruwa. Ba wai ina so in yi complain akan zagin da ake min ko cin mutunci ko cewa a'a, ta tsufa, ta yi muni, ta rame. Duk abubuwan da kuke faɗa, this is your problem. In za ku kwana kuna buga ganga kuna faɗan wa'annan abubuwan, damuwanku ne, ta dame ku ne shi yasa. Amma abin da nake so ku gane, muna da problems da yawa. Ai ya kamata in ba dan munafanci irin naku ba da baƙin ciki da zuciyanku ta cika da shi, ai ya kamata ku yi magana akan abubuwan da suka damu al'umma a arewacin Najeriya. Ba wai ku ɗora energy ɗin akan mutum ɗaya ba. And sannan wani abu da yake bani mamaki, kuna tunanin cewa wani sananne ko wani wanda Allah ya wa ɗaukaka ba shi da zuciya ne? Saboda na sha gani idan mutum, it's okay, it's normal mutum ya fito ya zage ni ko ya ci mutunci na. Babu wani a comment section da zaka ga cewa a'a, wannan abin bai kamata ba, a'a. Amma idan misali ne retaliating na amsa wannan zagi ko cin mutunci, sai ka ga wani ya zo ya fito ya ce ai ba girman ka ba ne ba, ai ba kaza ba, ai ba kaza ba. Ai wannan munafinci ne, munafinci ne wallahi. Saboda yanda aka halicce ka da zuciya da emotion, zaka iya ka ji zafi, zaka iya ka ji farin ciki, haka aka halicci wannan mutum. But saboda mu zuciyarmu ta cika da hassada da baƙin ciki, baka so ka ga ɗan uwanka, baka ma san menene ɗan uwanka yake ciki ba, amma kana da baki da zaka zo ka yi bullying ɗin shi, ka zage shi, ka ɓoye a bayan waya, ka sayi datan ka kana ciwo wani mutunci. Sannan kuma kai kana so Allah ya faranta maka rai, kai kana so Allah ya yi maka, amma kai kana so ka ɓata wa wani, kana so ka dizga shi, kana so ka ci mutuncin shi. Me yasa ba za ku ɗau wannan energy ɗin nan na zagi da cin mutunci da bullying jama'a ku sa shi a cikin wayansu abubuwa da suke da amfani? Why? Munafinci kawai kuka iya? Ba ku san cewa har yanzu akwai yaran da aka yi kidnapping? Oh, na manta, wannan bai dame ku ba. Wannan kuna jiran influencers su yi magana a kai, su ne a lokacin suke da mahimmanci. Ba kwa iya magana akan kisa da ake yi ko raping.
Wallahi, wallahi tallahi, ko 'yar gidanmu ce, eh, ko ɗan gidanmu ne ya ba daidai ba a TikTok, sai na fito na yi magana. Inda ba ne kaɗai nake fitowa in yi magana ba, ehe. Kuma lokacin da kuke maɗigon ku mun sani ne? Ba mu san lokacin da kuke maɗigon ku ba, ko kuka ga za ku iya. Mu muka za mu iya magana tunda babu wanda yake saka mana kuɗin data, ehe. Lokacin da kuka gama lesbian, kuka gama jin daɗin junan ku, yanzu da kwaɓe muku, kun zo kun dame mu a TikTok, yarinya ta kama malaman jikinta, ku je ku ci gaba da abun ku a sirri. Tunda dai ba za ku daina ba. In ba ku daina ba, Ubangiji na nan yana kallon ku, kuma wallahi a kamfanin Annabi Ludu mutum za a kai yana mutuwa. Kana mutuwa zaka ji an ce yo ta nan. Wallahi kamfanin Annabi Ludu ne tas a kai mutum. Tunda ku dai ba ku da tunani, ba ku da iyaye, ba ku da mafaɗi. Dan mutum dai mai mafaɗi ba zai fito yana wannan tijare-tijaren a cikin TikTok ba. Na farko ke mace ne, zaki aure, zaki haihu, nan gaba ƴaƴan da zaki haifa za fito da bidiyon nan ana nuna kin ga babu ku lokacin da take gantali. Babu ku tana gantali, kun ga abin da ta yi, ta yi maɗigo, ta yi mene, shikenan burin ku ya cika, kun ɓata ma ƴaƴan da za ku haifa a nan gaba suna. Ku ba za ku yi wa kanku faɗa ba, yanzu ba a kiwon dabba, wallahi kiwon mutane ake. Duk abin da kake yi mutane suna ganin ka. Kuma in mutum ma ya ce a wannan dai halin da kuke ciki, idan mutum ya zo ya ce yana son ku zai aure ku, wallahi shi ma ƙwallon ɗan iska ne. Ƙwallon ɗan iska yanda ba kwa tunani, tunda ku dai daƙiƙai ne. Iya kaddaran gantalin ma da Allah ya ɗora wa mutum ba ya gode wa Allah ya ringa neman tuba ba, sai kun haɗa da maɗigo da lesbiya da lashe-lashen junan kuɗi. Ban taɓa ganin irin masifa irin taku ba, sai wai mace ta runguma mace. To uban me zaki ji? Eh, ki runguma ƴar uwarki, me zaki ji?
Ba dole a yi a baki ba.
Ha ba dan Allah dan Annabi. Nan kwanaki su Bela ake ce mata ko wane ne suka je Abuja su uku a gado. Wani yayi abi da su, yayi ba su kuɗi ya gudu, sai boys suke mai na Allah ya isa. Dan Allah ina ribar rayuwar nan da kuke mutum uku, kun haɗu ku uku, ga lesbian, ga zina, ga sata, ga shaye-shaye.
Mu sai mun gaya muku, har sata suna yi. Duk wanda zai yi shaye-shaye ai zai yi sata wallahi. Wanda zai yi shaye-shaye dai zai yi sata. Ga shaye-shaye ga sata, Allah ya rufa mana asiri. Ke dai Maruma kin zama uwar 'yan maɗigon Kano. Ke ce sarauniyar maɗigo ta Kano. Sadiya Haruna ai baba ku ce. Cap, to mu dai muna ci Allah ya kyauta. Wanda ya gama mai ba duk inda nake nemo na ai ba ƙarya aka yi ba. Voice na ta fita kuma sai mun yi magana tunda mu dai baki abin magana ne. Ehe. Okay. Na yi magana na ga sai biyo ni DM ake, masu zagi na suna ce an ban soke bidiyo ba zan ga abin da zai faru da ni. Ni ba na farko ban ce si wannan maɗigo ba, ni na ce ku yi maɗigo. Ni ba Zainab ce ta ce maɗigo ba, kuma babu wanda ya saka min data a wayata. Ehe, kuma babu wanda ya siya min waya da zai ce in cire. Ba zan cire ba. Ra'ayin kaina ne, naga zan iya, su ma suka ga za su iya suka yi. Tunda gaskiya ta zama magana mai ɗaci. Ai dama duk namijin da ya biyo ni DM ɗina ya ƙara min maganan banza, shi ma ɗan uwansu ne, shi yake ɗaure musu gindi su maɗigo a garin Kano. Tsakani fa da girman Allah, yanzu tsaya ku ji in gaya muku wani abu da yake faruwa a cikin gari. Yanzu za ku ji duk wata mace da ake mata magana a social media kira ake ba 'yan mata bane, duk 'yan matan Kano sun zama zaurawa, kuma duk laifin su waye? Laifin wasu ne suke shafan wasu. Eh, mu ma kun goga mana kashin kaji, kowa an goga mai kashin kaji. Tsakani fa da girman Allah, ni ba ta mu muke yi ba. Ai mu yanzu namu ya riga ya kare, saboda na tabbata wata ma shekarun da ta yi a yanzu ba ta ƙara yin shi na nan gaba, ta tafi cikin kabarinta. Amma menene, matasan mu da suke tasowa na gaba, yara da ake haifan su yau yau da gobe, suna kallon TikTok, suna ganin abin da kuke yi, ba a yi muku komi, ba a yi muku komi, ba a fitowa a yi wani magana akan ku, shine yasa suke daɗa yi. Su ma yaran da suka tashi gaba sai ai na ga wanta ta yi, ni ma bari na yi. Tsakani da girman Allah, kun mana adalci, kun ma yaran mu na gaba da za su zo adalci? Kuma a yi magana a zage ka, kai magana a zage ka, tunda kai eh naji duk abin da za a ce a kaina an daɗe ba a faɗa ba. Amma maganan maɗigo ko mutum ya dole sai mun fito mun faɗa, tunda babu wanda ya fi mu baki, kuma babu wanda ya isa ka mata da magariba ya mai da kai isha, ba wanda ranka yake hannun shi. Duk abin da mutum ya ga ya same shi, wallahi Ubangiji ne ya dora, ba wani bawa ba. Bawa wanda Ubangiji ya halicce ka da kai da kafa irin tawa, wai in ji tsoron ka, wai kai in ji tsoron ka, wallahi ƙarya kuke yi. Kuma na faɗa, Maruma da Amani yan lesbian ne, su suka fito da abin su media, mu ma muka taya su yaɗawa trending. Ai da masu suke su yaɗu, kowa ya san yan lesbian ne su, kuma mun taya su yaɗawa, kuma sai a ce menene? Tunda faɗa baya yi muku, dan girman Allah ku ci gaba da maɗigo daga yau, daga yau har ranar tashin alkiyama. Kuma ni ma ba zan fasa fitowa in yi magana a social media ba. Ehe, tunda babu wanda ya siya min data, babu wanda ya siya min waya, babu wanda nake kira in ce dan Allah dan annabi ne yau ka zo ka tura min kuɗi, ko ba haka ba? Ni kaɗai mutum ya gani na fito social media na ba tare da wani ba. Alhamdulillahi. Kuma yau duk abin da aka ce ba za a yi maka magana a kai ba, ka zama tijararren kanka kenan. Ko ni yanzu na yi wani abu, wallahi ina so mutane su gaya min gaskiya. Saboda menene? Wata ba ta da mahaifiyar da za ta gaya mata gaskiya, wani ba shi da mahaifin da zai gaya mai gaskiya. Dole dole sai fa wani na waje ne zai fito ya gaya maka gaskiya. Haka ne? Ni ina so in yi abu a gaya min gaskiya. Saboda menene? In kana rayuwa da kai kamar dabba, ai kai ma ka zama dabba. Wallahi ka zama dabba. Ina so a gaya min gaskiya. Ko yau ne ba daidai ba, dan Allah dan Annabi wani ya fito ya gaya min gaskiya. Ni kuma insha Allah zan gyara. Kuma maganan ma ɗigo fa kun yi. Da ba ku yi ba, masifa ba za ta ci da wuta kamar wutar daji ba. Ai maganin ku kenan. Ai duk wanda ya ce bai fi ƙarfin gindin shi ba, ba zai fi ƙarfin gindin shi ba ko? Zai ga tijare tijare. Ai kaɗan kuka fara gani kenan. Sai wata mata ce ta ciyo HIV ko sanyi. Kuna wai gaban mace, tsakani da girman Allah, Allah ya tsine muku. Ana period, ana abu a jiki, ki saka harshen ki kina lashiya saboda ke maiya ne. Mayu ne ku? Ina tambaya ku, mayu ne ku? In mayu ne ku sai ku gaya mana. Mu ringa ja baya baya da ku, kar ku lashe mana kurwa. Ko ba haka ba, Amina? In ba mayu ba, tsakani ba da girman Allah. Kuma fita yi magana ana ko ki sauke bidiyon nan ko in miki abu, ba zan sauke ba. In Allah ya da sai ka min abin da Allah bai mun ba. Akwai dan durin wanda zai mun abin da Allah bai mun ba ne? Babu shi wallahi, babu wanda nake shakka a social media. Au karamar karuwa, au babbar karuwa, ai mitsitsiyarta, au yan jami'in maɗigon, duk babu wacce nake shakka, babu wacce nake tsoro. Saboda babu wacce ta busa min rai, babu wacce take bani lafiyar da nake rayuwa da zan ji tsoron ta waya a social media. Na fito na yi magana, an bi ni ta DM ana zagi, duk wanda ya zagi dan uwansu ne. Eh, kai Mukutar da ka biyo ni kana zagi na, kana zagi na, kana cewa mene mene, wallahi duk yadda aka kai kake kama musu daki suke yin maɗigo. Kai kake kama musu daki mana, in ba kai kake kama musu daki ba, me zai maka zafi? Su suka ga za su iya, su suka fito da abin social media. Zaka ce wai na fito da su social media? Ni na fito da su social media ko su suka fito da kansu?
Suka yi masifa su, suka yi faɗan, suka fito da su social media. Kuma ni ma naga zan iya magana a kai, saboda menene? Yaran mu na gaba fa su ne fa abin ji. Ya wai mu muna yin haka, mu muna tunanin za mu haifi ɗa mai kyau kenan. Wallahi ba mu taɓa haifan wanda zai zaka mun mu ci farin ciki a ranmu ba. In dai muna wannan tijare tijaren, a haka za mu ƙare. Kuma duk namijin da zai ce zai aure ki a dai halin da kike ciki a yanzu, na faɗa na ƙara faɗa, ƙwallon ɗan iska ne, ƙwallon tuzuru ne, tsinanne, matsiyata.
Soyayya ce ta rufe masa ido.
Soyayya? Na rantse da girman Allah, babu wata dai, ba wani dangi da zai ga abin da Amani da Maruma suke yi a social media ya zai ce, "Baba, ga yau gashi na kawo matan aure." In dai yana da iyayen kuma suna gaya mai yaji, su ɗauke shi su ce ka aure ta. Eh, mun ji an ce auren ku auren karuwa jihadi ne. A'a, auren karuwa jihadi ne mun yadda, amma banda yan maɗugo. Auren karuwa jihadi ne banda yan maɗigo. Kuma sai a yi magana suka ce ana faɗa. Ni Zainab na faɗa, na ce auren karuwa jihadi ce badda yar maɗigo. Duk inda za ku kai ni, ku kai ni, ku kai ni inda babu Allah. Dan Allah ku kai ni prison a rufe ni a jefa mukullin a ƙasan ruwa.